Mai sauraro, barka da jimirin ci gaba da kasancewa da shirin Rana Ba Ta Ƙarya daga nan gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. Za mu yaye labulen shirin da sakamakon zaɓen jihar Ekiti, mu kuma dawo nan jihar Kebbi cikin jam'iyyar kayan marmari NNPP kenan, inda Honorable Abubakar Muhammad Nayalwa, shugaban ta ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, ya ce NNPP ita kaɗai ce mai yi don talaka, don ko zaɓen fitar da gwaninsu daga sama har ƙasa sadakatar jariya aka yi shi babu ko sisi, duka dai domin faranta wa al'ummar Najeriya na ƙasa su gane manufarsu. Bayan sanar da sakamakon zaɓen jihar Ekiti da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi, ta ayyana Mr. Biodun Oyebanji na jam'iyyar ta APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen kujera na gwamna, inda ya nasara da ƙananan hukumomi 15 cikin 16 na jihar Ekitin. Jimillar ƙuri'u da ya samu kuwa 178,057. Jam'iyyar SDP mai doki ta zo ta biyu da ƙuri'u 82,211. Sai jam'iyyar PDP lema a mataki na uku da ƙuri'u 67,457. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa Mr. Biodun murna ta lashe wannan zaɓe, wanda ya baiwa 'yan Najeriya tabbaci cewar wannan nasara ta zaɓen jihar Ekitin alama ce ta nasarar jam'iyyar APC a kakar zaɓen 2023 da ke tafi. Jam'iyyar APC dai na ci gaba da kai mamaya jihohi don ƙara riƙe su kam da ma farautar wasu ƙari domin tunkarar babban zaɓen ƙasa da ke tafe, tun da yawan jihohi na daga cikin shika-shikan rukuni da ke alamta cewar jam'iyya mafi rinjaye da ke riƙe da su ka iya kai labari idan lissafin bugun ƙasar siyasar bai canja salo ba. Daga tsakar gidan jam'iyyar PDP a jihar Kebbi kuma, kujerar takarar sanatan Kebbi ta tsakiya kususan, jam'iyyar ta yi matsaya ta fatattakan Malam Haruna Sa'idu wanda aka soke zaɓensa aka gudanar da sabo fil, kuma Sanata Muhammad Adam Aleri ya nasara a karo na biyun da aka sabunta zaɓen. Malam Haruna ya ƙeƙashe ƙasa sam, ya ƙi amincewa da wannan mataki, don haka ya shiga gari kafa-kafa na nuna ƙememe ƙeman lahu shine fa har yanzu halattacce kuma sahihin ɗan takara. Da haka a sanyin safiya Asabar ɗin nan ne tura ta kai bango, shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓan Nasarawa 1 a birnin Kebbi, Alhaji Ibrahim Abdullahi na mazaɓa, da dukkanin mukarrabansa EXCO kenan na mazaɓar. Kakaf ɗinsu ba a cire ko guda ba suka shiga wani ƙwarya-ƙwaryen mitin na gaggawa kuma a gaggauce, inda suka kori Malam Haruna kaco kan daga jam'iyyar ta PDP bisa wasu jerin laifuka da suka zayyana inda ake zarginsa da tafkawa, da haka suka sheƙe shi, tunda ba su da sha'awarsa a jam'iyyar balle ma ya wata takara ta sanata ko akasin haka. Wannan kenan. Honorable Abubakar Muhammad Nayalwa, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, ya shaida wa shirin Rana Ba Ta Karya cewar jam'iyyar mai kayan marmari ita kaɗai ce jirgin fitan talakawan ƙasar nan, don haka ku zo ku sha kayan daɗi jama'a.
To yana so in wayar da kan al'ummar jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya. PDP ita ta fara yi muna zamba cikin aminci kahin APC ta shigo ta wa mutane wani abu da aka ce ma jaruhe ga noma. Lokacin da an kai primary election na 'yan takara tun daga 'yan majalisun jiha da na tarayya da senators da kuma gwamnoni, duk abin da PDP za ta yi sai APC ta shigo ciki, ta yi ruwa ta yi tsaki. Sai ka ji an ce an to ana primary election na PDP, sai ka ji an ce wai ga wani daga cikin makaraban APC sun taho suna kashe ma PDP kuɗi saboda kada a zaɓi waɗanda al'umma ga so, don kada al'umma su ci gaba.
Wannan zargi kake ko kana tabbaci?
Babu magana zargi, tabbas wani wanda nika yin magana a madadi ne cewa wani makarabi na APC ya ba wasu keke napep da 300,000, an ba wasu mashin da 100,000, saboda kada dai a tsaida wanda al'umma ga so, saboda an tabbatar da an ka tsaida wanda al'umma ga so a PDP zai ci kuma al'umma za su ci gaba.
To amma abin mamaki shine ina ruwan biri da gada. Kana jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ina ruwanka da siyasar PDP da APC ko ma ya suka yi ta?
Abin da yasa nika magana akan siyasar PDP da APC saboda mutane su wa kansu ƙiyamun leli ranar zaɓe su hito ƙwansu da kwarkwata domin su zaɓi jam'iyyar NNPP domin ci gabansu. Saboda APC ba ta da niyyar farfaɗowa da talakawa bisa ga halin da suke ciki. PDP ita ma kanta tana faɗa a madadin kanta da kanta, ba ta faɗa a madadin al'umma. Duk wanda PDP ba ta tsaye so a matsayin ɗan takarar kujerar da yake nema ba, za ka ji ya bar PDP ya koma wani fati. In har tsakani da Allah yana faɗa akan talakawa, kamata ya yi da ba a tsaye sai wannan fatin ba, ya yi zama na fatin nan a taru da shi don a taimaki talakawa. APC Duk wanda bata tsaisuwa bisa kujera ta da yake nema yayi takara ba, shi ma za ka ji ya bar fatin APC ya koma wani fati, saboda baya yi akan talakawa, yana yi akan kai ne. APC ta tsaye da ɗan takarar ɗan majalisa na jiha, ta tsaye da ɗan takarar ɗan majalisa na tarayya, ta tsaye da senators, ta tsaye da gwamna, babu mutum guda nagartacce wanda ta tsaisuwa.
To ku NNPP wa kuka tsaye nagartacce? Mu ɗauki misali kujerar gwamna, ku wa ma kuka tsaye tukunna?
Mun tsaye da Profesa Kawoje.
Wace irin cancanta ce da shi da ƙwarewa inda ya ɗara saura, misali kamar wanda ita jam'iyyar APC ta tsayar, wanda shahararre ne, ya sanu, kuma ana ganin iyawarsa da cancantarsa?
Shi wanda APC ta tsaisuwa, mu ba mu san wata nagarta da aggare ba, saboda wanda duk an ka ce ɗan takara na mai neman jama'a, to bai koran jama'a. Sanin kowa ne a jihar Kebbi, in za ka je gida ne, komi matsayinka ba za a bari ka shiga gida ne ba sai ka kira waya ta, in ya ba yara ne dama a buɗe ma gate ka shigo, sannan a baka daman a buɗe ma gate ka shiga. Kuma ba lallai na wai ka kira waya ta ka same shi ba, ba kuma lallai na ka kira waya ta don ta shiga kuma ya ɗauka ku yi magana har ka samu damar da zai bada dama ka shiga cikin gida ne ku yi magana da shi ba a matsayin yana ɗan takara. To ina ga in ya ci gwamnati ya zama shi a gwamna.
To akai honorable, irin wannan shine ma ɗan takarar da ake nema, ɗan takara mai tsari da doka da ka'ida da oda, a yi abu yadda ya kamata, sanda ya kamata, kuma a yi shi yadda ya dace. Ba shi kenan sai ka taya da fatan alheri ba?
To mu 'yan siyasa abinda mun ka sani ga ɗan takara, zai jayo mutane da waɗanda a fati ne da waɗanda ba fati ne ba, da masoya ne da waɗanda ba masoya ne ba, ya jayo su ya kawo su ga jiki ne, waɗanda ba masoya ne ba, saboda yadda yaka mu'amala da mutane har su zama suna sha'awa ta su zama masoya ne.
Wai NNPP a jihar Kebbi ta tsaye ɗan takarar kujerar gwamna?
Ta tsaye da Profesa Kawoje. Shi kuma Profesa Kawoje, kamar yadda ka tambaye ni kana son ka san cancanta Profesa Kawoje. Profesa Kawoje ya cancanci a tsaye da shi takara saboda irin yadda yake mu'amala da talakawa, da yadda yake jawo talakawa ga jiki ne, da kuma yadda yaka nuna tausayawa ga na ƙasa gare da waɗanda kuma yaka ganin suna cikin wasu halaye waɗanda ya kamata a ce an tausaya musu.
Ana ganin gilmawarsa shi ma ya fara shahara, jama'a sun san da shi.
Bai fara kamfe ba saboda lokacin kamfe bai yi ba.
To a wa irin ɗan zagawan nan a sada zumunta irin ta siyasa da ƙulla alaƙa.
Yana zagayawa kamar yadda ka nemi a baka amsa cewa yana ɗan zagayawa ya ga al'umma na jihar Kebbi gaba ɗaya. Shi ya ɗauki kowa nashi ne, da talaka da mai kuɗi matsayi guda ya ɗauke su.
To yanzu wannan tare jijiyar wuya da kake a Honorable Abu na Yalwa, sauran kujeru a matakai na kamar majalisar tarayya, jihohi da sanatoci, nan ma NNPP a jihar Kebbi ta tsaye da wasu mutane jajirtattu wanda suka ɗara saura, wanda sauran jam'iyyu na APC da PDP suka aje mutane.
Yanzu bari in ɗayan baka example da ɗan takara NNPP na jiha a Kalgo Local Government. Muna da ɗan takara wani yaro Usman Sahabi, wanda matasa na so ne saboda irin yadda ya mu'amala da mutane, yana ba da girma ga mutane, yana mutunta su, yana respecting ɗin mutane. To amma bambanci ne da ɗan takarar APC ɗan majalisar jiha shine wanda APC ta tsaiso a Kalgo Local Government a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar jiha ba sananne ba ne saboda babu ruwa ne da kowa.
To kujerar majalisar tarayya fa kun tsayar nan ma? NNPP ta tsaye da ɗan takara na Reps Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza?
NNPP ta tsaiso, amma ina so in baka bayanin ɗan takarar jiha na APC na Kalgo Local Government da kuma ɗan takarar jiha na PDP na Kalgo Local Government kahin in kai ga baka labarin ɗan takarar tarayya na Birnin Kebbi Kalgo Bunza. Yanzu na APC, tun lokacin da ya taɓa nema bai samu ba, da ya koma Abuja bai sake wayo kowa ba, sai yanzu da yake kuma son ya kai ya dawo ya sake neman kujera, sannan ya sake dawowa ya nemi kujera. Ba a tsaye ba sai da ya kashe makudan kuɗi, ya ware kusan naira miliyan 50 don ɗaya a tsaye. Babu kuɗin delegate cikin wayan gaba.
Shi ma wannan zargi ne kake yi?
Babu zargi, tabbas akwai wannan tabbataccen wannan magana, saboda in yanzu ya ci zaɓe ba shi ba Kalgo, sai dai ya koma Abuja ya kwanta saboda ya riga ya saba da Abuja.
To mu je kujerar majalisar tarayya.
Sannan ɗan takarar ɗan majalisa na jiha na PDP, shi kai ne Sokoto yake zaune, amma wai an ɗauko shi an kawo mutanen Kalgo a matsayin ɗan takarar ɗan majalisa na jiha, da ya ci kujera ta ya koma Sokoto. Don haka shi yasa nika gaya ma talakawa su dawo gida su yi kishin kansu da kansu, Su hidda kansu cikin ƙangin da suke ciki, kuma su wa kansu ƙiyamun leli, saboda shi Usman Sahabi ɗan ga takarar NNPP ɗan majalisar jiha zaune yake cikin su, su talakawa kullun sahiya za su gan shi, abinda duk a korafin su za su same shi su ga musu, su ga mai ga korafin su, shi kuma ya saurare su ya kai motion majalisa don ya share musu hawayensu.
To mu je wancan batun
Dan majalisa tarayya muna da wani Abubakar ɗan Galadima Tukuran Gwandu, sanin kowa ne, jajirtaccen mutum ne kuma nagartacce ne, saboda yadda yaka mu'amala da mutane da irin ayyukan da ya yi na gwamnati baya kafin ya ritaya, mutane sun san irin ƙoƙarin da ya yi na tallafa ma al'umma da kuma yunƙurin ɗaukan matasa aiki da sama musu abubuwan yi.
Honorable, me bambanta jam'iyyar NNPP a jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya da sauran jam'iyyu gawurtattu da ake da su?
Ai mu ba mu san wasu jam'iyyu gawurtattu ba yanzu.
A'a, APC da PDP kan ai babu kamar su.
A to ai
Ta ku fa an ce jaririyar jam'iyya ce. Ba nan naga ana ta kokon rijistar ta ba ma, wala Allah ta yi ba ta yi ba.
APC mu ba mu san jajirtatta ta ba, PDP haka ba mu san jajirtatta ta ba. Saboda in ka dibi wani yunkuri da APC ta yi na wurin tsaida ma ɗan takara na shugabancin ƙasa, sun kai kusan kwana 3 saboda ba su san wane na za su tsaisuwa wanda talakawa zai zaɓe ba. Sannan an ka dawo mataimakin shugaban ƙasa, ana ɓoyon sunan mataimakin shugaban ƙasa, ba a ko son a san wanda a mataimakin shugaban ƙasa saboda rashin cancanta ta da rashin nagarta ta.
To ai to an ce yaƙi ɗan yaudara ne, wannan wani salon taku ne na iya siyasa.
Babu wani salon taku na iya siyasa, saboda APC sun yi mistake tun daga aza 'yan takarkarunsu.
To yanzu ma'ana menene
suka ɓoyon mataimakin shugaban
Me ya bambanta ku da su NNPP ta fannin tsari da manufa da ci gaban ƙasa?
Muna faɗa akan talakawa, muna son mu hito da wasu tsarurruka waɗanda talakawa za su ci gaba, za su ji sauƙin rayuwa, saboda yanzu talaka yana cikin tsadar rayuwa. To muna son mu kawo ma talakawa, Allah ya taimake mu ya sa muna hannu, saboda duk abin da za ka yi kai kanka ba ka iya taimakon kanka sai Allah ya taimake ka.
Amma fa irin ku masu roman baka nan ake zargin cewa ku irin ku ne su honorable cika tsere bayan kun ga mai talaka daɗin baki.
Ba magana wai cika tsere ba, tun daga jagoran mu wanda an matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, talakawa sun san cewa lallai NNPP party ne wanda ke faɗa akan talaka, ba party bane wanda ga faɗa akan kai ne. Amma APC tana faɗa akan kanta ita kaɗai, PDP tana faɗa akan kanta ita kaɗai ba don talaka ba. Su yi tunani wa ɗan takarar shugaban ƙasa don ɗaya a tsaye da shi ɗan takara, duk wanda ya zaɓe shi ga bakko dala ba ko naira ba, dala an ka sauke shi. Talaka ya san wannan ɗan takara ya ci shugabancin Najeriya, talaka ya san bai da wani aiki wanda za a yi mai.
To ku yayin zaɓen naku fitar da gwanin raba sadaka ta masa aka yi aka zaɓe ku?
An nemi delegate da sauran jama'an Najeriya su taho su zaɓi ɗan takara wanda suka so, wanda ra'ayinsu ga so, ba wai an ba su kuɗi an tursasa su su zaɓi dole wanda aka so ba wanda suka so ba. A'a, an ba su dama da kansu su tsaye ma kansu ɗan takara, babu wanda an ka sai don ya zaɓa ma wani, a'a, kan suna sun ka zaɓa ma.
Nan jihar Kebbi ma da haka kuka yi?
Ko ina Najeriya haka mun kai, mun ba kowa dama ya zaɓi ɗan takarar da ya kaso don a samu maslaha, ƙasa ta zauna lahiya, talakawa su ji sanyi ga rayuwarsu.
Ba ku ba da kuɗi ba ku?
Ba mu ba da kuɗi ba. Mun ba mutane Ba maganar Salatul Fati ba, Umar Sani.
Salatul Fati aka yi aka To ana da'awa babu dawa ne, honorable?
Ana yi, don yanzu ni misali ai an ga ce ka ce ka zaɓi ra'ayinka, an baka dama don ka zaɓi ra'ayinka, kuma ka je ka zaɓi ra'ayinka, ai baka dibin wani ya baka kuɗi, amma ka tai an tilasta ka, an ce ga wanda za ka yi wanda baka so, kuma ka ce baka yi ne, kaga dole a baka makudan kuɗi don ka yi wanda baka so.
Honorable Abubakar Muhammad Nayalwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kalgo, a zantawarsa da shirin Rana Ba Ta Ƙarya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu daga nan gidan rediyon tarayya na Equity FM birnin Kebbi. Bisalam.